An Abi Umamata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: yabitu ta'ifatun min ummati ala aklin wa shurbin wa lahwin wa la'ibin, thumma yusbihuna qiradatan wa khanazira, wa yub'athu ala ahya'in min ahya'ihim rihun fatansifuhum kama nasafat man kana qablahum باستهلالهم الأمور وضربهم بالدفوف واتخاذهم الكينات. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane cikin al'umma ta za su kwana suna ci, suna sha, suna wasa, suna tambele, sai su waye gari sun zama birai da ainihin aladu. Kuma sai a aiko da wata iska cikin unguwanni da biranensu, wannan iska za ta dinga girbe su, tansafu nasfa, za ta dinga giggirbe su irin yadda aka yi wanda suka gabace su. Annabi ya ce an musu haka ne sakamakon halasta giya da buga ganguna da kuma amfani da maka. Wa ali Imran bin Husayn an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, fi hadhihi ummati khasfun wa masfun wa qadf. Za a yi kisbe, za a ainihin wato canza halittu a wannan al'umma. Fa qala rajulun min al-muslimin: ya Rasulullah, wa mata dhalik? Sai wani mutum ya ce: ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yaushe za a yi wannan? Annabi ya ce mishi: idza zaharatil qainatu, idan na ta cewa qinatu, qainatu, idza zaharatil qainatu wal ma'azif, idan aka samu bayyanar yawaitar mawaka da makaɗa, wal ma'azif, da yawan ababen kiɗa, wa shurbatul khumur, aka ta shaye-shayen giya. Wannan yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, ya ce rawahu Tirmidhi wa qala hadithun gharib, wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam annahu akhbara an istihlal riba bismi al-bay'. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa mutane za su canza riba su halasta ta, a kira ta da suna kasuwanci, kamar yadda muke gani yanzu a waƙi gashi. Kama akhbara an istihlal al-khamri, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin halasta giya bismin akhar, ita ma a kira ta da wani suna. Fa jama'a min al-maqa'i ma haruma fi dhati, kaga ya faɗi abu daga cikin abinci wanda dama can shi haram ne a karankin kansa, wa ma haruma lil aqd al Muharram, da kuma abin da ya haramta saboda yarjejeniya ta haramci. Ita dukiya da ake amfani da wajen riba, asalin dukiya ce take halas a riƙe ta, amma me yasa riba ta haramta? Saboda wannan yarjejeniya da aka yi, wannan contract wanda yake ya haramta. Kaga ita giya aslan haramun ce, da shanta da ajiye ta da kasuwanci da duka haramun. Amma ita dukiya ba haramun ba ne kasuwanci da sai an samu riba ce. Farawar Imam Abu Abdullah ibn Battah bi isnadihi an al-Auza'i an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, mursali ne wannan daga Auza'i, ya ce Annabi ya ce: yati alal nasi zamanu yastahiluna riba bil bay'. Za a yi wani zamani da mutane za su dinga halatta zina, riba da ciniki, ya'ani al'ina, yana nufin bai'ul ina, irin wannan cinikin da bai koda da mutane su. Wa hadha al-mursal bayyin fi tahrim hadhihi al-mu'amalat allati tusamma bai'an fi adh-dhahir wa haqiqatuha wa maqsuduha haqiqatu riba. Wannan hadisi mursali yana bayyana cewa duk waɗannan harkokin kasuwanci waɗanda a zahiri ake kiransu da suna kasuwanci, amma a haƙiƙanin ma'anarsu riba ne, dukansu haramun. Wal mursal salihun lil i'tibari bihi bi ittifaqi fuqaha. Yace kar kuma kace wannan hadisi mursali ne ba hujja ba, mun san haka. Yace amma inji Ibn Taymiyya, ai ka sani ana ƙara ƙarfin magana da hadisi mursali, malam fiqh suna yin shi. Wala min al Musnad ma yashhadu lahu. Kuma wannan mursali yana da hadisai masu isnadi cikakke za su ƙara mashi ƙarfi. Wa hiya al-ahadithu dalatu ala tahrim al-ina an nabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne hadisan da suka zo karar suna haramta al'ina, bai al'ina, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin aka rawaito daga gare shi wa ashabi, wa sanazkuruha insha Allah ta'ala, ya ce zai ambace su a gaba. Fa innahu min al-ma'lum anna al-ilata inda mustahiliha innama yusammiha bai'an, wa fi hadha al-hadith annaha riban la bai'un. Abinda aka sani shine ita ina abu mai halasta ta zai kira ta da suna ciniki, ita kuwa a wannan hadisin an kira ta da suna riba. Wa qad ruwiya fi istihlal al-furuji hadithun rawahu Ibrahim al-Harbi bi isnadihi an Makhul an Abi Tha'laba an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala.
Har ila yau akwai hadisi da ya zo game da bayani akan mutane za su dinga halasta farji, za su dinga halasta zina, shi wanda ke cikin littafin Ibrahim al-Harbi, wato garibul hadis nashi kenan, daga Makhul, daga Abu Tha'laba, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Awwalu dinikum nubuwwatun wa rahma." Farkon addinin ku annabta ce da tausayi, thumma mulkun wa rahmatun, sannan sai kuma sarauta da tausayi, thumma mulkun wa jabariyatu, sannan sai kuma sarauta da mugunta da girman kai, thumma mulkun abudun, sannan sai kuma sarauta wanda za a riƙe a yi ƙememe ba a sarrafa da ita, yustahallu fiha al-hirru wal harir, za a dinga halasta zina a wannan lokaci da kuma al-harir. Yuridu istihlal al-furuji min al-harami wal hirru bi kasri al-ha'i al-muhmala wa takhfif ar-ra'i al-muhmala, al-hira, al-hiru, al-hira huwa al-farj, shine farji. Wa yushbihu, wallahu a'lam, an yakuna arada bidhalika dhuhur istihlal nikahi al-muhallil wa istihlal khulq al-yamin wa nahwi dhalika mimma yujibu istihlal al-furuj al-muharram. Yace ta yiwu abin da yake nufi da wannan hadisi, Allah shi ne mafi sani, cewa za a wayi gari a samu wasu malamai suna halasta auren kisan wuta, a samu wasu malamai suna halasta maida hulɗi, mutum ya hulɗi wa matarsa ko ta masa hulɗi, amma kuma sai a ce ba ana iya yin kome. Mutum ya rantsuwa akan saki, sai a ce ba komai, yana iya yin kaza, abin ya wuce. Da ire-iren waɗannan dabaru da malamai suke wajen gyara aure wanda ya lalace. Ce to hala ya zama abin da yake nufi kenan, ba wai mutane su zo su ilali su ce ai zina halasta ce. A ai wannan mata wanda mutum ya yi mata, ya anshi kuɗi a wurinta, ko wanda ya mata saki uku, kaga ita ma ta haramta gare shi, ko da da sunan aure ta haramta gare shi. Sai a samu wasu malamai sai su dinga faɗan maganganu, suna da barbaru, suna halasta kowar da irin wannan auren. Wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi cewa an halasta alhira. Ya ce fa innal ummata, domin wannan al'umma ta musulunci, lam yastahilla ahadun minhum az-zina as-sariha, ba a taɓa samun wani mutum a cikin musulmai wanda ya halasta zina, zina ƙarara, zina da sunanta da siffarta ta zina, ya ce halasta ce. Walam yurid bi istihlali mujarradil fi'l, ba kuma ya zama yana nufin, annabi kuma bai zama yana nufin cewa aikatawan shine halastawa. Fa inna hadha lam yazal mawjudan fil nas, domin aikata zinan bai gushe ba, akwai shi a cikin mutane a kowane zamani, amma ba a ce sun halasta ba, su ce ya halasta ba. Thumma lafzul istihlal, ya ce to shi sannan kuma lafazin halastawa ɗin nan, inna ma yusta'malu fil asli fi man ittaqada shay'a. Wa za a ce ya halasta abu? Shine wanda ya kudirce a cikin zuciyarsa, ba wai duk wanda ya aikata ba, sai in ya kudirce a cikin zuciyarsa. Malam ya ce a istitaqada a shay'a halalan wal waqi'u kadhalika. Wannan shine waqi'in abin da ake gani. Fa inna hadha al-mulka al-abuda alladhi kana ba'da al-mulki wal jabariyya qad kana fi awakhir asr tabi'in. Wannan irin mulki da annabi ya ce za a samu sarauta wanda masu riƙe da ita za su zama suna da san riƙe sarautar, ba sa son rabuwa da ita, ba sa so ta bar cikin zuriyarsu. Wannan ya faru a ƙarshen zamanin tabi'ai, kuma kenan a kusan lokaci guda suka faru da shi riƙe sarautar da wancan ra'ayin na halasta auratayya wanda ba su halasta ba. Wa fi tilkal azmani, kaji ba, ya ce kuma a wannan lokacin ne sara fi awwalil amri man yufti bi nikahil muhallil wa nahwi. A lokacin da aka samu farkon waɗanda suka fara ba da fatawa da halascin yin auren kisan wuta da halascin ire-iren waɗannan abubuwa. Walam yakun qabla dhalika zamani man yufti bi dhalika aslan. Ba a samu a wannan zamanin kafin wannan zamani wani na ba da fatawa da haka. Wa yu'ayyidu dhalika anna fi hadith ibn Mas'ud al-mashhur anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abin da ke ƙara wannan ƙarfi shi a cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud wanda ya shahara, Nabi ya ce la'ana a Mas'ud ya ce la'ana akilar riba wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu wal muhallila wal muhallilahu. Nabi ya ce Allah ya tsine ma mai cin riba da wanda yake wakilci a cikin harkar riba, agent ɗin riba, da wanda suke yin shaida su sa hannu a takardar riba ko su ba da garanto a ba da riba, wa katibahu, da ma'aikacin da ke rubutun riba. Allah ya tsine wa duka waɗannan. Wal muhallila, da wanda yake halasta ma wani auren kisan wuta, wal muhallila, da wanda ake halasta mijin da zai auri matar dan ya sake ta da kuma gun a mijinta na farko, da shi wancan mijin da za a shirya da shi a auren mashi mata, da malamin da zai ba da fatawa ya haka, da Allah ya tsine musu. Wa fi lafzin rawahu Imam Ahmad an Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud an abi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa shahidihi wa katibahu. Qala, sai ya ce ma zahara fi qaumin riba wa zina, riba da zina bata taɓa bayyana a cikin mutane ba, illa ahallu bi anfusihim iqabal lahi ta'ala, sai ya zama sun jawo wa kansu hukumar Allah iri iri. Falamma la'ana ahlar riba wa tahrima, yayin da Allah ya tsine ma masu cin riba da masu kisan auren kisan wuta, wa qala, ya ce ma zahara riba wa zina fi qaumin illa ahallu bi anfusihim iqabal Allah, kana hadha ka dalili ala anna tahlila min az-zina. Wannan zai zama kamar dalili akan cewa halasta auren kisan wuta wani nau'i ne na halasta zina, kama anna da ina min riba, kamar yadda yake a cinikin al'ina shi ma riba ne. Wa anna istihlala hadai, kuma halasta waɗannan abubuwan guda biyu, istihlalun riba wa zina, halasta auren kisan wuta da halasta ciniki na pre-order da makamantansu, wannan kamar halasta riba ne da zina. Wa anna zuhura dhalika yujibu al-uqubata allati dhukira fi al-hadithi al-ukhra, kuma irin waɗannan abubuwan zai iya jawo mutane waɗancan hukuma na kisfewa da canza halitta da makamantansu. Wa qad jaa hadithun akhar yuwafiqu huna ruwiya mawqufan ala Ibn Abbas wa marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ga wannan hadisi da kara magana ƙarfi, malam ya ce Nabi ya ce, ko dai magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko magana Ibn Abbas cewa ya ti alal nasi zamanu, za a yi wani zamani yustahallu fihi khamsatu ashiya bi khamsati ashiya, wanda mutane za su halasta abu biyar akan abu biyar. Yastahiluna al-khamra bi asma'in yusammunaha biha, za su halasta giya ta hanyar canza mata suna. Wasuhuta bil hadiyya, za su halasta cin dukiya na zamba, an san cin hanci da rashawa, bil hadiyya, su dinga kiranta da suna alheri, Ramadan package, alheri, ai mutunci ne, sanin ya kamata, 10%, wane ne wane ne. Shi ne yastahiluna as-suhuta bil hadiyya. Wal qatla, su halasta kisa bir rahaba, dan firgita mutane, a kashe mutane, a kashe mutum kawai dan a firgita saura. Yana abin da azzaluman shugabanni suke da azzaluman masu garkuwa da mutane da makamantansu, sai a kashe wani guda ɗaya don a aiko da saƙo ga saura. Irin abin da Boko Haram suke, duk wannan yana cikin jama'a. Sannan wazina bin nikahi, da kuma halasta zina ta hanyar aure, auren kisan wuta da aure mutum ya yi saki uku kalma ɗaya daban-daban a ce ba komai, da aure akan aure, aure akan idda, aure a cikin takaba, duk ga su nan waɗannan abubuwan ana ganin su yanzu ƙarara. War riba bil bai, sannan ita kuma riba za a canza mata suna a ce sunan ta ciniki. A ga waɗannan abubuwan mu da muke rayuwa wannan zamanin muna ganin su ƙarara. Halasta dai giya da suna daban-daban, wannan abu ne da annabi ya giya yanzu ba a ce mata giya in ba a wurin irin wannan na wa'azi. In ka je sunanta Gulda ko Star ko wacece ko Champaniya ake ce mata, wanda mai tsadar tsiya ko ta mai tsadar tsiya, champagne, Larabawa ne suke ce mata champaniya, shi ne na riƙe suna.
Kai a ƙasar sunan tosa. Turancin ka ya bunƙasa. To wannan giya ce mai tsada fa jama'a. Akwai kwalba wanda take dubban kuɗi da ake siye, ba ƙananan mutane suke shan ta. Kaga an canza mata suna. Sannan wannan al'amari na as-suhut, wato cin hanci da rashawa, amma ba a ce mishi hanci, ba a ce mai rashawa, wanda kusan ka ce shi ne fandisho na duk ɓarnar da muke fama da ita ma irin ƙarshe. Babu wani abu da ake a ƙasar nan sai ya zama wannan rashawa ta shige shi. Sawa'un kwangila ce, siyasa ne, tattalin arziki, harkar addini, ballantana kuma harkar karatu, neman admission, neman aiki, kana nema a fito maka da wasu kuɗaɗenka, ka yi wani aiki ko supply ko ka yi ritaya, kana so a fito maka da haƙoƙinka ko duk abin da za a fito maka. Haka in ka je kotu kana neman haƙƙinka ne, kotu ce aiki take nema maka haƙƙinka, amma ma'aikatan sai ka fidda su. In rigimar gado ce sai an cire musu nasu, in rigima ce akan kasuwanci ko bashi sai ka musu alƙawarin nawa za ka ba su, in kwangila ce kai fayil ɗin ba zai wuce ba sai ka biya, in takarar siyasa ne haka ne, duk abin da kake. In jarabawa ce, malami ba zai fasa ɗin yara ba sai sun biya, ko da kuɗinsu ko da alaƙa ta fasikanci. In admission ne sai an siya, in appointment ne komai babu, sai dai iya wanda ka ji kawai. Babu wani sector a ƙasar da wanda ba a yi wannan abu, kuma duka ba a kiransu da sunansu. Sai da ce za ka ba da percentage ko za ka ba da alheri ko ai za ka ba da tukuici ko kai kar ka zama marowaci ma. Har ma suna ganin kamar wani haƙƙinsu ne suna demand. Kuma har mutane suna ganin cewa in ma ba ka bayar kai wawa ne. Babu wanda yake tunanin cewa haram. Wanda yake tunanin cewa haram ne to kallon wawa yake mishi, ko wanda bai san darajar kuɗin shi. Ko kuma zai ba kan shi fatawa cewa ai wannan shi ne a kafin garrai da ya asarar dukiyar gabaki ɗaya, gara ya asarar wani ɓangare na dukiyar. Ka je da ya kalle shi a matsayin kafin garrai, ya manta cewa wannan akwai tsinuwa Allah a kai. Asarar dukiya ko zai iya zama mai jarabawa. To ƙasar ta riga ta lalace, babu yadda mutum ya iya. Abinda kawai za ka iya shi sai dai ka daina wannan haka. In dai ba ka so ka ba da cin hanci ko ka karɓa, to wataƙila sai dai ka daina wannan aiki. To haka kuma jami'an tsaro da dukkan nau'o'insu masu kayan sarki, wannan abin shi suke da nau'o'insu, da masu bindiga, da masu duba takardun abin nan ababen hawa, da masu duba anguwanni da gidaje da wuraren da ake gine-gine, dukka sai wanda Allah ya sani. Wani ma tun yana yi yana jin takaici, yana jin damuwa, yana istighfari, har ya zo ya saba abin ya mai mishi ciki. Da kansu sun sha faɗa mana. Duk ana kallon ka malami ko mai ba da fatawa, za ka je wannan labarin. Za su ta kawo maka uzurori. Wani dai so yake kawai ko yaya ne ka nuna mashi cewa to ai ba komai, ai zamani ne, ai larura ne, ka halasta mashi abin da yake nema kawai kenan, an je kiyama shi ya wuce kai tsaye. To haka kuma alƙatlu bir rahbana jama'a. Shugabanni suna yin irin wannan abu. Idan suna jin haushin wani su kashe shi don su kashe irin aƙidarsa ta siyasa ko ta addini ko bambancin ra'ayi da ke tsakaninsu. Sannan ɓarayi suna yin irin wannan, suka kama mutane. A da da ake yin fashi, yanzu fashi ya zama ƙauyenci ko? Ana zuwa na farko kawai harbe shi za shi zai zama dahiya, zai zama victim na circumstance. Saboda haka kowa da an ce fito da kuɗi ko zai fito da shi. Da haka kaga da kaga yan kidnappers suna haka su. Idan sun kama mutane da yawa sai su kashe uku huɗu su turo da gawawakin su. Da haka dole ƴan uwan waɗancan su firgita su nemo kuɗi ko ina suke su kawo musu. Shi da alƙatlu bir rahba. Haka ƴan Boko Haram haka suke su zo gari su kama mutum ɗaya biyu su yanka don su firgita kowa. To duk wannan yana daga cikin alƙatlu bir rahba don tsorata mutane. Sannan da kuma ita zina ɗin ta hanyar aure, wato ko dai zaman dadiro, ma'ana babu ɗaurin aure, babu sadaki, babu yardar waliyai, amma namiji da mace su zauna har kowa ya yarda cewa suna tare kuma har su haihu. Ba shi ne dadiro ba, yana ciki. Ko kuma halasta wato irin wancan aure na kisan wuta, wanda an san cewa babu aure tsakanin wane da wacce, amma ana ji ana gani su kisan wuta. Kuma a nemo wasu irin Abin nan rabi da rabin ustazai haka su zo su sake ɗaura wannan aure, su to ai ba komai da su dinga yin zina, tunda dai suna son juna, gara dai a ce suna abin da suke aure. Wannan ustazai a sallame su da ɗan shaddodin su su ƙara gaba, a ci gaba da haifar ƴaƴa irin wannan zaman. Duk wannan yana cikin abin da mutane suka halasta wa kansu a yanzu. Sannan kuma in ka zo maganar ciniki da riba, wannan hadis bila haraj. Domin riba tana daga cikin abubuwa yanzu wanda suke tashe, jiba irin alƙawarin da Allah ya yi a kanta, amma yanzu tallanta ake a ko'ina, a TV, a intanet, a billboard, a rediyo, a biko, har ofis ana raba muku form na shiga harkar riba. Su kuma mutane sai ta duba cewa to yanzu dai gashi nan waɗanda ba mu ba, abokan zaman mu kiristoci za su wuce mu, su duk sun cika, mu an ce mana haramun, yanzu ya zami mu? Wallahi sai da muka shiga ba mu san cewa za a ce akwai riba ba, da an ce za a ba mu, me ake ce mishi, intervention ne, za a ba mu grant ne, za a ba mu wane ne, loan na wane ne, sai daga baya sai muka gane akwai riba, yanzu ya zami? Sun takura wa malamai da tambayoyi iri daban, malamai suka sai da za su yi. To riba dai sunanta riba, kuma haramun ce ba ido, kuma tana da gaske abubuwan da Allah ya haramta haramtawa na har abada, kuma tsinuwa ce jama'a mai girma. Ranar alkiyama yaƙi mutum zai da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi ƙarancin zunubin riba shine kamar zunubin mutumin da ya zina da mahaifiyarsa. A zo da wannan abu ne mustaqba wanda ko jin shi ba ka sani ba za ka yi tunaninsa. To shi ne mafi ƙarancin zunubin riba. Amma da haka mutane sun shantake, sun kau da kai, sun yi biris, suna ci gaba da aikata wannan harkoki. Allah ya tsare. Malam ya ce wa hadal khabaru sadaqa fa inna thalathal mutaqaddam dhikruha. Wa hadha khabaru sidq, wannan labari ne, wa hadha khabaru sadaqa, na dai gaskiya wannan labari. Fa inna thalathal mutaqaddam dhikruha, waɗannan uku da aka ambata kad bayyana sun fito ƙarara ana ganin su. Wa amma istihlalu suti, to halasta kuma cin rashawa, alladhi huwa al-aqiyatu lil wali, shine wato kaje kai kyauta ma sarki, wal Hakim ko gwamna, wal shafi ko wanda zai maka wani ceto, zai sama maka wani abu, wa nahwi ko makamantan su, bismil hadiyya, da sunan kyauta, fa huwa azharu min an yuzkar. Yace to wannan ya fi ƙarfin a ce ana labarin shi, ashe tun zamanin su abun ya shahara, ba yanzu ba ne. Wa amma istidlalul qatl bismi al-irhab alladhi yusammihi wulatu dhulmi siyasatan wa wahabatan wa qubba wa qubbahatal mulki wa nahu dhalika fa zahir aidan. Yace shi kuma kisa da ake yi dan a tsorata mutane, wanda sarakuna ke kiran shi da suna siyasa ko kwarjinin sarauta, to wannan shi ma zahiri a zamanin su suna kashe mutane da sunan cewa in ba a kashe su ba za a yi mulki ba. Wa idza kana nabi sallallahu alaihi wasallam qad akhbara annahu sayakunu man yastahilu al-khumra war-riba was-suta waz-zina wa ghayraha bi asma'in ukhra min an-nabi wal-bay'i wal-hadiyya wan-nikahi wa man yastahilu al-harira wal-ma'adifa, fa min al-ma'lum anna hadha bi 'aynihi huwa fi'lu ashabi al-hiyal. Yace to dan Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa za a zo ana halasta giya da riba da cin rashawa da zina da sauransu, ana kiransu da sunan da ba nasu ba, kamar a kira giya da sunan tsimi, ko a kira ciniki, a kira riba da sunan ciniki, ko a kira ainihin rashawa da sunan kyauta, ko a kira halasta mata da ba halasta da sunan aure, da wanda ke halasta alhariri da abin kiɗa. To an san cewa duk waɗannan ayyuka ne na mutane masu dabaru. Fa innahum ya'miluna ila al-ahkam, mutane za su tinkari hukunce-hukuncen shari'a, fa yu'alliqunaha bi mujarradil lafz, sai su rataya su da sunan kawai, wa yasumuna anna allazi yastahilluhu laysa bi dakhil fi lafzi shay'in Muharram, sai su ce ai su wannan da suka halasta baya cikin abin da aka haramta, ma anna al-aqla ya'lamu anna ma'anahu ma'ana shay'in Muharram, tare da cewa kai da kanka mai hankali ka san cewa wannan abun fa ya shiga ciki, huwa al-maqsud bihi, bal ma shine wanda ake nufi ake tsoratar da kai da gare shi. Wa hadha bayyinun fil hiyal ribawiyya, kaga wannan abu ne da yake a fili a cikin harkar riba, wa nikahil muhallil, da auren kisan wuta, wa nahwu zalika, da makamantansu. Fa innaha tustahallu bismi al-bai'i wal qardi wan nikahi, wa hiya riban aw sifahun fil ma'na.
Ana halasta ainihin wato riba da sunan ciniki ko da sunan rance, ana halasta auren kisan wuta da sunan aure, alhalin wancan riba ne, shi kuma auren kisan wuta dadaro ne. Inna rajula idza qala lirrajuli wa lahu alayhi alfun taj'aluha ila sanatin bi alfin wa mi'atin, cewa ina ban ka bashi naira ka bar su bayan shekara sai ka biya 2,200. Wa qala bi'ini hadhihi sil'a bi alfin allati bi dhimmati, to kana da wani abu da zan siya a hannunka, siyan mun da shi 1,000, thumma abta'a minni bi alfin wa mi'atin, sannan ka siya a hannuna da 2,200, shikenan mun waje. Fa hadhihi suratul bai'i fil haqiqati, kaga wannan yake kama da ciniki, ba abu al alfa al hala bil alfi alfi mi'atayn mu'ajjal, ya siya mushi da abu na 1,000, shi kuma ya siya da 2,200 wanda yake a mu'ajjal, wanda take a jinkiri. Fa inna sil'ata qad tawaqa'u ala audiha ila rabbiha, kaga an mayar da dai abin zuwa ga wanda yake da shi, walam ya'tiha bi bai'in maqsudin niyya, ba tare da ciniki ba, kuma yanzu ana bashi abinka ne, wani na banka kuɗi, sai ce to shikenan siyan mun da shi a madadin kuɗinka, sai ka siya mai, sai kuma ka sake siya a gun shi da ƙari, yanzu yana banka wannan ƙarin kenan, yana banka wannan ƙarin kuma ya abinka ya dawo hannunka. Wa sai ce wa kadhalika nikahul muhallil fa in ataw bi lafdhi al-inkahi bil wali wa shahidi wal mahal, ko da an zo da lafazin na auren maka, na karɓa, da waliyai da shahidai da sadaki, fa innahu qad tawaqqu ala an yuqima ma'ahu, tuqima ma'ahu layla, amma an yadda cewa to dare ɗaya za ku kwana da ita kai da mata, aw sa'atan, ko wani ɗan lokaci da bai kai dare ba, thumma tufariqu, sannan sai ku rabu. Wa annaha la ta'khudhu minhu shay'an, kuma cewa ba ta anshi komai a hannunka ba, bal tu'tihi, kai ita ce ma za ka bashi ladan wannan auren, ta yi mishi godiya. Wa hadha huwa sifahu mar'ati, wannan shine daduro tare da mace, tasta'jiru rajulan, ta ɗauki hayan mutum, li yafjura biha, dan ya fasikanci da ita, li hajatiha ilayhi, dan tana buƙatar wannan saduwar dan ya halasta mata koma zuwa wurin mijinta, ai take riya. Fa tabdilun nasi lil asma'i, canzawa abu suna da mutane suke, la yujibu tabdil al ahkam, bai canza mashi hukunci. Wannan kaida ce sananniya jama'a a cikin usul fiqh, canzawa abu suna bai canza mai hukunci a shari'a. Fa innaha asma'un sammauha wa aba'uhum ma anzalallahu biha min sultan, sunaye da suka sa da kansu, Allah bai san da sunayen ba, ka tasmiyatil awthani aliha, kawai masu cewa gumaka alloli. Fa inna khasa'is al-alihati laha lamma kanat ma'lumatan fiha lam yakun tilka tasmiya haqiqa. Gunki da aka ce mishi Allah, tunda sifofin Allah ba su tabbata akan shi ba, to bai da wani ma'ana wannan suna. Wa kadhalika khasa'isul bai'i, haka nan sifofin ciniki in ba su tabbata ba akan riba, ba ta ɗauki sunan ciniki ba. Wannan nikahi, haka nan sifofin aure ba su tabbata ba akan zaman dadaro, bai zama aure ba. Wa hiya sifatu wan nuqutul mawjudatu fi hadhihi uqudi fil adati, su ne dai siffofin da aka sani akan waɗannan yarjejeniya a al'adance. Idan kana babuwa muntafiyan an hadha al-aqdi lam yakun bai'an wala nikah, in wani siffa ta koru daga ɗayan su bai zama abin da aka same su nan, domin aure ba a yi a ce to gobe ku ana yin shi ne sai da Allah ya nufa. Haka nan ciniki an san siffar shi. Fa idza kanat sifatul khamr war riba was sifahi wa nahwu dhalika min al muharramati mawjudatan fi shay'in kana Muharram, in aka samu siffar giya ko siffar riba ko siffar daduro a cikin wani abu daga cikin abin da aka haramta, ya zama haram. Wa in sammahu nasu bi ghairi dhalika nisbi, ko da mutane sun tashi da suna can daban, li taghyirin ataw bihi fi zahiri, an canza zahirinsa an sa mai suna daban. Wa in ufrida bismi, ko da an bashi wani suna can daban, kama annal munafiqa, ya ce kamar da munafiki yadkhulu fi ismi al-kafir bil haqiqa, ai kafiri ne shi a bisa haqiqa. Wa in kana bi ba'd al-ahkam fi zahiri kan yajri alayhi hukm al-mu'min, ko da yake a zahiri ana mu'amalanta shi kamar mu'min, ya shigo masallaci a gaisa da shi, ya mutu a mai sallah, a bashi aure, a karɓa a wurinsa, ana mu'amalantarsa kamar musulmi, amma kafiri ne Hasali ma ranar alkiyama sai ya fi kafirai da ɗanɗana kuɗansa. Ka ji bayanin da Ibn Taymiyyah yayi a wannan ainihin littafin nashi da suna Iqamatu Dalil ala Ibtal al-Hiyal cikin mujallad 1, kuma ya maimaita kwatankwacin sa kamar yadda ambata a Majmu'ul Fatawa mujallad na 6. Zaka ga magana tana da haɗari ƙwarai, tana nuna mana kuma mai taka tsantsan wajen canzawa abubuwa sunaye da tunanin cewa hakan zai ba mu dama kawai shi ke nan abin da muka. Allah ya samu dace. Sai mu koma cikin asalin littafin malam da yake cewa wa aslu dalali wal ghayyi min ha'ula'i alladhina yastahsinuna ishqa as-suwari wa yahmudunahu wa ya'muruna bihi wa in qayyaduhu ma'a dhalika bil iffa anna al-mahabbata hiya aslu kulli harakatin fil alam. Asalin abin da ya batar da wato waɗannan sufaye suka shiga cikin irin wannan bata da wannan halaka, cewa suka kyautata ƙaunan wasu siffofi, ƙaunan wasu halittu, kuma suna yabonsu, suna umarni da irin wannan soyayya, ko da yake sun ƙayyadu da iffa da kamewa, cewa ita zahira ta so, ita aƙifa ta so, ita ce asalin duk wani motsi da ɗan adam yake. Kamar yadda muka ji wannan daga Ibn Qayyim a cikin Adabu wa Dawa, duk wani abu da mutum yake wani motsi a rayuwarsa, to yana yi ne saboda yana son wani abu. Ban nafsu idan lam yakun fiha haraka, idan babu motsi tare da rai, wala hiya qawiyyatul himma, kuma ba ta da ƙarfin ƙwazo, wal irada, da ƙarfin manufa, hatta ta hasula laha muhabbatun shadida, har ta samu ƙauna mai tsanani, kanat tilkal manhiyat anha hiya usul shar. Sai da waɗancan abubuwa da aka hana su ne tushen sharri ga zuciya. Wa hiya allati idza zaharat qamatu sa'a, waɗannan abubuwan da idan suka bayyana tashin alkiyama ya zo. Kama fi sahihi an Anas annahu qala, Anas ya ce a cikin hadisi wanda yake cikin ainihin wato Bukhari da Muslim, ya ce la uhaddithannakum hadithan la yuhaddithukumuhu ahadun ba'd. Zan gaya muku wani hadisi wanda babu wanda zai ƙara ba ku wannan hadisin bayana. Yana faɗa haka saboda kore saboda shi ne na ƙarshen sahabbai mutuwa a wannan gari na Basra inda yake ba da wannan hadisi, ko kuma saboda abin da ya gani na ƙasar ilimi, babu wanda ya san wannan karatu. Anas ya ce sami'tu min annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji daga manzon Allah ne alaihi salatu wasalam. Sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, manzon Allah ya ce inna min ashratis sa'a an yurfa al-ilm. Daga cikin alamun tashin alkiyama za a ɗauke ilimi daga cikin mutane, wa yadhhar al-jahl, a wayi gari jahilci yayi katutu cikin mutane, wa yushrab al-khamr, ay ta shan giya, wa yadhharu zina, a zina ta bayyana, wa yaqillu rijal, maza su karanci, wa takfulu nisa, mata su yawa, hatta yakuna li 50 imra'atan qayyimul wahid, har ya zama a samu kamar mata 50, ya zama namiji ɗaya ne ke kula da su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim da littafin al-Imam Tirmidhi, haka ne Ibn Majah su ma sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan alkiyama ta kusa, daga cikin abin da za a gani a gane alkiyama ta kusa shine ƙarancin ilimi, ta yadda za a waye gari matsaloli ƙanana na addinin musulunci ba a san su, mafi yawan mutane ba su san su. Irin tambayoyi da mutane za su dinga yi da irin shirman da za su dinga yi haka addini zai yi yawa. Yanzu mutum nawa ne wanda ba su iya karanta alƙur'ani ba, su suka yi yawa. Mutum nawa ne wanda ba su iya wankan janaba ba, ba su san hukunce-hukuncen tsarki, ba su iya zikirorin da ake a sallah ba. Idan ana sallah ana karanta alƙur'ani ba su ma san me ake faɗi ba, su suka fi a cikin musulmai. Shine zuhurul jahil. Sannan a wata riwaya Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan jahilcin ya bayyana, wanda zai bayyana sakamakon mutuwar malamai, sai a wayi gari an naɗa jahilai sun zama malamai. Tunda ai yanzu jahilai ne suke kallon wanda ya ɗan ɗara su a ƙarancin jahilci su ga ya kama da malamai sai su naɗa shi. Kuma shi za a dinga tambaya, za a dinga ba da fatawa, shi zai dinga ba da fatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai a dinga tambaya su. Malamai suka ce wannan yana nuni zuwa ga mutane ba za su gushe ba suna tambayar malamai. Ko dai su samu malamai su tambaya, ko in ba su samu malamai ba duk wanda suka samu ba su tambaye shi.
Sawa'un ya sani ko bai sani ba, babu abin da ya dame su. Kuma za su rataye addinin su da amsoshin da waɗanda suka ba su. Duk amsar da aka ba su, ita za su dogara su yi aiki da ita. Da haka idan masu ba da amsar nan jahilai ne, za su zama ɓatattu kuma su tabbatar da mutane. Wannan yana daga cikin alamun tashin alkiyama wanda ya bayyana ƙarara yanzu ana ganin shi. Allah ka sa mu cika da imani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma za a yi shan giya. Giya za ta wayi gari abin sha ko ina ana shan ta. Mutane su dinga shan giya wajen biki, wajen kasuwanci, gidajen sai da abinci, a ofisoshi, a ko ina, a gidaje an yi baki, an kawo musu abin sha, za a tarbe su ko an zo biki, to giya za a sha. Sannan zina za ta bayyana. Ina ma'anar bayyanar zina? Wato malamai suka ce zina za ta zama gama garin abu, za ta shahara ta yadda ma za a daina yin wa'azi ma a kanta. Za a yi ta ma, za ka ga ba a cika yin wa'azi a kanta saboda ta bayyana, ta bayyana. Wasu kuma da suka ce za a wayi gari kusan kowa na yin zina, ko da bai kai ga zina irin ta farji da farji da Annabi ya ce wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhib ba, to yana da wani nau'i na zina da yake irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli ibn adama hadduhu min az-zina la budda huwa laqi. Kowanne adam yana da rabon shi na zina, sai ya gamu da shi. Wani zina shi shine kallo, zai ta kalle kallon hotunan 'yan mata da fina-finai, ya shiga nan wancan lungu, ya shiga wancan, ya shiga Instagram yana kallon a tsaraicin mata, yana jin daɗi, yana yin zina ta kallo. Wani zina shi ta magana, wani zina shi ta message da yake aika, wani zina shi ta ainihin wato zuwa kallon fim irin na abin da yake cewa blue film, fina-finan batsa. Ire-iren wannan mutane za su yi da zina taɓawa, ko da bai kai ga zina ta asalin zina ba. Wannan shi ne ma'anar wayar haru zina. Wasu malamai suka ce abin da zai faru shi ne za a samu al'ummomi waɗanda a cikinsu zina ba abin kyama ba ce. Al'adun mutane za su wayi gari ba sa kyamar zina, kamar da kake gani a cikin al'ummomi da dama yanzu. Kuma musulmai ne, musulmai ne. Da muna yara jama'a, idan aka ce ga wata yarinya ta yi cikin shege, to labari wanda yara a garin za su dinga yin ɗango daga kowace anguwa ana zuwa ga nuna gidansu, a ce ga gidansu yarinya, amma sai ka ganta a ce ka ga a nan gidan akwai wata ta yi cikin shege, za a taru a wurin ana kallo ana mamaki. Amma yanzu babu irin wannan ma, ba labari ba ne, don abin da ake cewa an everyday occurrence, hadisa ce yaumiya, kullum yana faruwa. In kana da alaƙa da masu gidajen marayu za ka dinga jin wannan labarin, an haifa an kai musu ko an wurgar sun tsinta. To kuma banda wannan ma ga gidaje nan na zina suna da lasisi, gwamnati tana karɓan haraji a gun masu gidajen da masu practicing wannan sana'a, kuma ana kallon su a matsayin su ma 'yan ƙasa ne masu haƙoƙi da 'yancin aikata abin da suka gada a cikin al'umma wadda take ta musulma ake wannan abu. Ga kuma zaman daduro da wajo da ire-iren su, duk wani yana cikin abin da ake nufi da wayar har zina. A da a jahiliya jama'a, a jahiliya ba zamanin jahiliya, zina baiwa ce ko take yin zina, amma ya ba ta yin zina kamar yadda Hindu ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Larabawa su Abu Sufyan da aka ce za a haramta zina, abin da suka faɗa cewa to yaya za su yi in sun je wani gari? Suna yin zina ne kawai idan sun yi tafiye-tafiyensu, sun je kasuwanci ƙasar Sham, to suna buƙatar mata da za su musu hidima, sai a kawo musu. Amma a garuruwan da suke ba sa yi. Kaga duk da suna yin zina a jahiliya, amma ba ta zama wato da kowane siffa ko kowane yanayi ba. Wa yaqillu rijal, da ƙarancin mazaje, maza za su yi ƙaranci. Aka ce ko dai saboda abin nan, wato yaƙe-yaƙe da za su cinye mazaje, yaƙe-yaƙe za su cinye mazaje, wa taksurun nisa, sai mata su yi. Domin duk namijin da ya mutu zai bar mata ɗaya, biyu, uku a bayansa, zai bar ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku, zai bar mahaifiyarsa, zai bar ƙanwarsa. Duk waɗannan suna buƙatar masu kula da su. Mai kula da su kuma ya mutu saboda yawan yaƙe-yaƙe, yawan haɗurɗura. Kamar misali motor traffic accident, maza da suke fita su tafiye-tafiye sun fi zama wato victims na irin waɗannan abubuwa, sun fi zama potential victims. Sannan da kuma da ya ce hatta wa taksura nisa hatta ya kuna li 50 mar'atan qayyimun wahid, mata su yawa a samu namiji ɗaya yana kula da mata 50. To ya za a yi namiji ya kula da mata 50? Wannan 50 mafhumul adad ne, ba dole ya kai 50 keke da keke ba, zai iya kusa da 50 ko ya ƙasa ko ya sama, ya danganta. Aka ce saboda za a waye gari jahilci da yawa, mutane za su daina ƙayyadantuwa da aure abin da shari'a ta ce guda uku, su dinga auren sama da uku. Dole yana cikin alamun nubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya auri mata sama da uku. Yanzu ana samun irin wannan, ba wai sai irin wanda kaga ana labari nan kwanaki ba, ana samun irin wannan. Kwana-kwanan nan aka yi wata rasuwa, wani babban mutum ne ya rasu. Ni ɗin nan na je ta'aziyar shi gaskiya, ba wai labari na nesa. Muka je sai aka yi discovery matan shi bakwai. Duk garin da je sai ya aure. Yana da matan shi a garinsu, asalin garinsu yana da matan shi guda biyu da ya aura wanda kowa ya sani. Yana aikin ɗan sanda, babban ɗan sanda ne, duk inda ya je zauna, nan ya auri wata inyamura, can ya auri wata kare-kare, haka ne ya aure su, kuma aure wanda da shaidu da sadaki da zaman aure kuma sun hayayyafa. Amma matan shi na gida ba su taɓa sani ba, dangin shi ba su taɓa sani. Sai da ya mutu kuma ya bar dukiya maɗuɗu, sai kowa ta dinga tahowa da 'ya'yanta, ta ce ita ma tana da aure da shi, kuma ga takardu, ga shaidu, ga komai, ga kuma 'ya'yan da an gan su ma an san 'ya'yan shi, babu wanda zai musu. Irin wannan yana nan da yawa a cikin mutane jama'a. Kuma ba wai sun nufaci fasikanci ba ne, a ba su sani ba ne kawai, jahilci. Ba wai yana sanin cewa babu kyau ba ne, jahilci. Ana yin wannan a ƙauyuka, ana yin wannan a cikin wasu ƙabilu waɗanda dama can asalin al'adunsu akwai polygamy fiye da huɗu, sun musulunta amma sun ci gaba da yi. Yana daga cikin ma'anar da malamai suka ba wa. Ko kuma wancan wato ɗabi'a ta dadiro ɗin, mutum yana da matan shi na sunna kuma yana da wasu shaiɗanu da yake biye musu, ko kuma yana da zawarawa da 'yan mata a gari waɗanda duk yake harka da su. Kuma yanzu da azumin nan bayan yau mutanen gidan shi kayan sallah su ba dole can saya musu, bayan ba mutanen gidan shi kayan buɗe baki sai ya ba waɗancan dadiran da yake harka da su. Duk waɗannan mutane suna wannan abin da ba shi ne an yakuna li 50 imra'atan qayyiman wahid, ko kuma ya zama mutum ya zama breadwinner a gidansu. Wannan ma'anar ita ake yawan kawo, amma ba ita bace, saboda wannan hadisin yana bayani ne akan ababen Allah wadare na ƙarshen duniya. Ko mun gane shi sa ma'anoni munanan suka fi tasiri akan hadisi. Amma ita ma ta iya ɗauka cewa mutum ne a gidansu yana da wadata, na haka da matan shi da 'ya'yan shi da kuma ƙannen shi mata wanda suke gidan aure da yayyin shi mata da baban shi da ƙanwar baban shi, duk shi yake musu kayan sallah, shi yake taimaka musu. Wata ma mijinta ya gudu, tana nan da 'ya'yan, shi ne dinga duk wata ya bata kuɗin abinci. Wani mijinta bai da mutunci, kullum yana kwance a ɗaki baya sana'a komai, kai wanta kuma kai za ka biya mata kuɗin haya, ka biya mata kuɗin abinci, ka biya kuɗin makaranta 'ya'yanta, kuma tana da miji. Shi ne an yi kuna da 50 imra'atan qayyiman wahida. Kuma kun ga duk waɗannan abubuwan akwai su a cikin mutane. Wani yana daga cikin gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a kimiyyance a wannan zamanin akwai bincike na kimiyya da ke tabbatar da cewa abin yana da alaƙa ma da kimiyyar zamani ta fuskar me yasa kuma aka fi haifan 'ya'ya mata fiye da 'ya'ya maza. Saboda irin rayuwar da mutane suke. Rayuwar da mutane suke tana cike da gwagwarmaya da faɗi tashi da neman abinci, a faɗi a tashi, a faɗi a tashi. To mutane masu irin wannan gwagwarmayar yana da ƙarancin su iya haifan 'ya'ya maza. Za ka ga 'ya'ya mata sun fi zuwa a cikin zuriyarsu, domin ƙwayoyin halittar wannan chromosomes da suke haifan 'ya'ya maza suna samuwa ne ga mutanen da suke ba sa aiki da yawa, ba sa aiki da ƙwaƙwalwa da yawa, suna samun isasshen lokaci na iyalansu. Amma mutumin da wani zai wata uku huɗu ma iyalan shi ba su gan shi. Sannan wani zai yi aure har a shekara 3, 4, 5 bai taɓa zakewa matar shi da rana ba, sai dare kawai yake samu ya iya zuwa gurinta. Ba a ganin shi ma da rana a gida. To wannan zai wuya ya yi ɗa namiji, domin ƙwayoyin halittar da ke ba da ɗa namiji, me ake ce musu, Y and X ne ko wane ne? To wanda suke ba da namijin an fi samun su riga fita idan an sadu, idan da rana ne.
A kimiyyance a gano wannan. Duk waɗannan yana cikin abin da malamai suke magana game da wannan ainihin hadisi. Ga shi lokaci ya kure, za mu sa ƙasar da gaba insha Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa